Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin ƙaya, babi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mintuna kaɗan, budurwar ta dawo da tire babba a hannu, wanda aka jero abubuwan da muka buƙata a kansa. Tana ƙoƙarin ajiyewa ne je ya miƙa hannu zai ɗauki ruwan da aka fara kawo musu. Asalin da babu wanda ya isa ya fahimtar sa har Bili bata kula ba. Ya tankwaɓi tiren ya suɓuce. Ci kake taras, tas, taras. Kwanukan da suka zube na fashewa. Abin da ke cikinsu
gaba ɗaya sun koma jikinsu sun wanke su. Duk jikinsu ya ɓaci, daga shi har Bili da bata san mafari ba. A take duk hankalin mutanen da ke kusa da su ya dawo kansu. Na ɓata fuska saboda har ga Allah ban ji daɗin yadda jikina ya ɓaci ba. Cikin langwaɓa kai na kalle su kamar zan yi kuka. Da ƙyar ya yi ƙoƙarin haɗiye dariyar da ke neman kubce masa saboda yadda Bili ta yi fuska kamar za ta fasa ihu. Ga mai da ya yi tsalle har kan fuskar tata sai na so yake. A fusace na miƙe saboda ganin ma dariya yake neman yi min, dan da gaske haushi na ji har raina. Maimakon ya mata faɗa, amma kuma tsabar wulakanci yake neman yi min dariya a cikin mutane. Ban ma san sanda na fara zazzaga mata masifa akan ta yi hakan ne da gangan ba. Yanda ta rikice ba ƙaramin tausayi ta bani ba, amma kuma uwar mi take kallo da za ta wanke min haka? Shi ma ji nake kamar na juya na talle masa ƙeya yasin. Jagwada ya tsaya kawai yana kallon bakin Bili da ke masifa. Babu shiri murmushi ya sufuce masa, ganin tamkar abin nata da gaske ne. Shi ma sai ya miƙe cikin son maido ta hayyacin ta, ya nemi riko hannunta, amma sam ta ki yarda. Dan da nan wasu ma'aikatan nasa suka zo, da alama su ɗin manya ne. Hakuri suke ta ba mu, amma na ki sauraron su. Daga ƙarshe ma ne ficewa ta. Shi kuma yayi azamar biyo ni yana faɗin, "Princess, princess, please ki tsaya mana." Ko juyowa ma ban yi ba, na nufi motar mu na buɗe zan shige. Saurin riƙe murfin yayi ya sha gaba na alamar hana ni shiga motar. Ya wani maraice yana lallashi na, wallahi da kun san yadda zuciyata ke harbawa sanda muke a wannan yanayin, da kun bala'in tausaya min. A haka budurwar da masu ma'aikata wajen suka iso suka tadda mu. Haƙurin suka ci gaba da ba mu, sai da muka ɗan gara su da kalamun cewar ba za mu sake zuwa wajen ba tunda ba san kimar customers ba, kafin na nuna na haƙura da ƙyar. Don zuwa yanzu na dawo hankalina akan shirinmu. Sun buƙaci mu koma wajen a ba mu wani abincin, amma na taɓure akan ba zan koma ba, sai dai a haɗo mana take away. Ba musu suka amince da buƙata ta. Ganin sun bar wajen ne yasa na sauke ajiyar zuciya ina matsawa baya saboda kusancin da muka samu ni da shi. Neman karya ƙwarin gwiwar da nake ba ma kaina yake yi, gashi masifar tsare ni da idanuwansa. Shi ma matsawa ya nuna min mota alamar na shiga, yana zuba min harara. Saurin shigewar na yi koyi rufe min murfin ya zagaya ɗayan ɓangaren. Da sauri Gimba da ke bayan mu tsaye yana kallon diramar tamu ya buɗe masa. Hana sa rufewa yi, sai ma ya zauna kafafuwansa duka a waje. Haka budurwar ta dawo ɗauke da take away ɗin da muka buƙata. Gimba ya amsa ledojin, shi kuma ya mika mata ATM card ɗinsa tare da wata takarda, yana magana ƙasa-ƙasa saboda ba kwa son ya tuno musa ya tona muku asiri ko ka kashe shi. A firgice budurwar ta kalli ji, sai kuma ta hau waige-waige, jikinta sai tsuma yake yi. Ya sake faɗin, "Ki daina ɓata ma kanki lokaci, akwai adres ɗin inda zaki same ta." Ya nuna Bili a cikin takardar nan. Ranar Lahadi ya rage naki ki zo ko ki zuwa, sauran bayani mahaifinki zan yi mawa. Sake rikicewa ta yi, jikinta sai wata masifar tsuma yake yi. Yanda take ta kallon sa a firgice ne ya saka ni tabbatar da maganar ba mai daɗi ya faɗa mata ba. Ta bar wajen da sassarfa yayin da Gimba ya take mata baya domin amso ATM ɗin idan sun cire kuɗin su. Wato dai duk yanda nake tunanin aikin nan namu ya fi ƙarfin tunanina. Irin wannan makirci haka tamkar wani shirin fim. Gimba bai wani jima ba ya fito da ɗan hanzarin sa, motar shiru tamkar babu mutum mai numfashi. Ni dai takura ce ta hana ni yin kwakwaran motsi, don ma Allah ya so ni yanzu a gaba nake ba kamar yadda muka zo ba. Shi ko ban san me yake yi ba, dan na kasa kallon sa ko da ta miro ne. Abin da ya faru a wajen da wanda na yake ta dawo min a rai, sai na kamar na zaƙe da yawa, ko a gidan uwar ma na samu ƙwarin gwiwar zuba masifar irin haka. Sai da Gimba ya tada mota sannan ya ce, "Ba za mu koma station ne?" Shiru ya bai bashi amsa ba har muka fice daga gate ɗin wajen muka hau titi. Ni na ma ɗauka ko barci yake yi, sai ji ne ya bashi amsa da AY.
Ban fahimci ma'anar maganar ba, amma shi Gimba na ga kamar ya gane me ya ce. Wayata da ke ta vibration tun ɗazun na kalla. Yaya Kasim ne yanzu ma wannan shine kira na kusan bakwai kenan tun muna cikin wajen cin abinci kiran suke ta shigowa. Sai dai ban san me yasa na kasa ɗagawa ba. A hankali na sauke ajiyar zuciya jin wayar ta yanke. Kashe ta na yi baki ɗaya ma dan ban san dalilin kiran ba. Idan kuma na ɗaga ban san me zan ce masa ba, ban kuma sani ba ko ɗagawar zai iya zama laifi a wajen wanda muke tare da shi. Isowar mu wani gida mai kyau da tsari ne ya yanke tunanina tunda aka buɗe mana gate muka shigo nake ta ba ma idanuna abinci ni dai. Gimba ya tsaida mota ya buɗe ya fita, ni dai ban yi yunkurin fitar ba har shi aka buɗe masa ya bace. Akan ido na ya bar wajen ya nufo ta ƙofa mai alamar shiga ainihin cikin gidan. Na sauke ajiyar zuciya kaɗan ina lumshe ido, fata na ya zama kenan ya ce a maida ni station. Kallon Gimba da ke bani umarnin shiga ne da sauri ya murmushi yana sake maimaita min ki shiga in ji bus. Ji ne tamkar na fasa ihu amma bani da ikon cewa ba haka ba. Dole na fito ina sake bin harabar gidan da kallo. Gimba ne ya min jagora har ciki. Masha Allah na faɗa akan laɓana saboda haɗuwar da falon yayi. Babu kowa a ciki sai kamshi mai daɗi da ke tashi a cikin sa. Gimba ya ce ki shiga nan sai ki gyara jikinki. Murmushi na dan masa ina jinjina kaina na nufi ƙofar raina cike da tsoro da mamaki. Sai faman tambayar kaina nake ko ina matar gidan dan na ji gidan tsit. Kika sani ko tare suka shige ciki? Zuciyata ta ayyana min haka. Baki na dan taɓe na tura ƙofar na shiga da sallama. Ɗaki ne babba, akwai komai na amfani kuma a ciki. Sai da na gama kare masa kallo kafin na nufi ƙofar da nake kyautata zaton bayi ne. Bayan na rufe ƙofar sai kuma na tsaye ina kare ma kaina kallo ta cikin madubin da ke toilet din. To ni ta ina ma zan fara ne? Ni ba wasu kaya ne da ni ba, gashi kayana sun ɓaci sosai. Na zara rigar saman da ya bani wadda kasancewar ta fara ta ɓaci sosai, haka ma wando na, amma da yake baki ne shi ba gani ake ba, sai kamshin miya da yake da mai da ke ta mun naso zai sa ka gane ya ɓata shi ma sosai. Shawarar cirewa na yanke na yi, don haka na cire shi a darare. Ban fahimci kuskure na na jika wandon ba sai da na gama wanke sannan fa tunanin inda zan je na shanya da kuma ta inda zan ma fita shanyawar tunda ba wasu kayan ne da ni ba ya zo min. Ji ne hawaye sun cika idona. Ni barki na ga ta kaina. Na faɗa a hankali ina haɗiye kukan da ke neman zuwar min. A bayan na shanya wandon na fito ɗaure da sabon towel da na gani. Na zauna a bakin gadon na rafta tagumi ina addu'ar neman mafita. Na yi firgigit jin an turo ƙofar kamar a fasace, fuskar ta a haɗe ta shigo hannunta ɗauke da leda yellow mai tambarin MN. Cike da kallon tsana ta miƙa min ledar. Amsa ne ni dai cikin girmamawa amma ina mamakin yadda take min a ƙasan raina. Juyawa ta za ta fita na bi ta da kallo sai da ta buɗe ƙofar sannan ta ce ana jiran ki kawai ta fice abinta. Numfashi na sauke a hankali na buɗe ledar na fidda kayan ciki, wando ne da riga duk baƙaƙe. Sai baby hijab fari irin waɗanda nake sakawa. Tashi ne na saka kayan. Sun min bala'in kyau sai dai ina jin kunyar fita a haka sosai. Dan sun wani lafi a jikina duk da dai Dan sun wani lafi a jikina duk da dai rigar bata matse ni ba. Bani da zaɓin da ya wuce daurewa na fita a hakan kawai don ma baby hijab ɗin ya rufe min ƙirji. Na maida kayan da na cire a jikina cikin ledar har da wandona da na jika ɗin. Kaina a ƙasa na fito daga ɗakin, zuciyata sai harbawa take da sauri da sauri. Wani iri na ji a raina ganin kusan su biyar ne a falon, sai na kuma ji na a matuƙar takura musamman saboda kayan da ke jikina. Ƙarasawa ne cike da aro jarumtar dole ganin su hankalinsu ma ba a kaina yake ba. Sallama ne duk suka amsa mani, na gaishe su da girmamawa nan ma suka amsa. Na kula kamar kallon mamaki suke mai irin kamar ba su yi tunanin gani na a wajen ba. Hakan sai ya saka ni jin wani iri na saci kallon dodon nawa don tunda na fito bai ko daga kai ya kalli sashin da nake ba. Yana zaune kafa ɗaya kan ɗaya tamkar wani basarake irin sana masa takardun da ke hannunsa. Shi ma ya canza kayansa zuwa farin wando da bakar t-shirt mai gajeren hannu, rigar ta kwanta masa a jiki. Hakan yasa ta fidda ainihin na karfaffen mutum. Bismillah zauna mana oga Hafiz ya katse min satar kallon bas da na shagala yi. Kaina jinjina na zauna a inda ya nuna min ɗin a darare. Tun fitowar Bilkisu a idanun ta ne duk kuma abin da take yana kallon ta ta gefen ido, amma kuma babu wanda zai iya fahimta idan aka yi dubi da yadda ya maida dukkan hankalinsa ga takardar hannunsa.
Dago idanuwan sai yana kallon Aliyu da ke danna laptop ya ce, "Aliyu ya buɗe ne?" Girgiza kai Aliyu yayi yana guntun tsaki, ya juya masa fuskar laptop ɗin da faɗin, "Ni bana ma zaton yana amfani da account ɗin nan gaskiya boss. Wai me zai hana mu aika wani cikin su kawai? Sai na ga kamar zai fi komai sauƙi da mu zauna a bayan fage muna wahal da kanmu, tunda ba mu da tabbacin yarinyar za ta ba mu haɗin kai." Kafin Jawad ya bashi amsa, Rose da ke gefensa tana ta wani cika da batsiya ta yi carab ta amshi zancen. "Boss, dabarun Aliyu yayi sosai, kaga sai ya aika yarinyar nan kawai cikin su." Wani mungun kallo da ya ba mu kowa mamaki a wajen Jawad ya kwatsa ma Rose, sai kuma ya ɗauke kai ba tare da ya ce mata komai ba. Duk zuba masa ido suka yi su ji ko zai ba mu Rose amsar maganar ta. Ni dai kaina a ƙasa ban ɗago ba, ina ta wasa da yatsun hannuna. Na tsansa ta kallon nasa, ni ma sai na ga ya ci gaba da duba takardar hannun nasa ma tamkar bai san me take ba. Tsawon mintuna 7 muna a haka kafin mu ga ya ijiye takardar hannun nasa ya miƙe wata ƙofa ya nufa. Duk suka sake bin sa da kallo, har ni da nake yi na munafunce. Yana shigewa duk suka maido dubansa gare ni. Ina ga ganin yadda na takura kaina ne da ganin kamar bare a cikinsu ne suka oga Jabir saka min murmushi cikin tsokana ya ce, "Anya ko wannan kanwar tamu ba matsoraciya ba ce?" Karan farko da na yi murmushi na ɗan kalle sa na ɗauke idanuwa na da faɗin, "A'a sa." Dariya duk suka yi, amma bandaras da ta ɗauke kai tana taɓa baki. Oga Aliyu da ke danna laptop har yanzu ya ce, "To idan ba matsoraciya ba ce, ki saki jikinki da mummunan duk yayinki ne ba surukai ba. Menene sunanki?" Na ɗan kalli sashin da yake, fuska ta ɗauke da murmushi na ce, "Bilkisu Adam Makaho." Na ƙara maganar a hankali saboda yayi daidai da fitowarsu daga ɗakin da ya shiga. Ya ɗora bakar jaket saman kayansa, ido muka haɗa ne saurin janye nawa. Ina haɗiye murmushi kan fuskata saboda maganar da su Hafiz suke yi ne na cewar ashe mai babban suna ce, duk mai wannan sunan kuwa jaruma ce. Duk dariya suka yi, amma bandaras da shi da muka sake haɗa ido a bazata. Saurin janye idanuwa na yi, zuciyata na wata irin harbawa. Hanyar ƙofa ya nufa yana faɗin kuma je, yana ƙoƙarin gyara bakar jaket ɗin da ya ɗoro saman rigarsa. Rose ce farkon miƙewa ta fice, ni ko ban motsa ba sai da suka gama fita sannan na zama ƙarshe. Jikin motar da muka zo na hango Rose tsaye ta wani haɗa fuska, shi kuma yana daga gefe waya a kunnensa, hannunsa ɗaya a aljihun farin wandonsa. Ido muka haɗa ne saurin janye nawa ni dai don san bana son ban yi zaton sashin da nake yake kallo ba. A raina ina mamakin yadda duk sanda zan taci kallonsa nakan kama idanuwansa a kaina shi ma, sai na ji haushi na balla masa harara ta gefen ido duk da bai san ina ba. Duk tsaye muka yi muna jiran ya kammala. Kusan mintuna 3 kafin ya sauke wayar ya tako wajen motar da Rose ke tsaye, mu ma duk muna kusa. Ya kalli Hafiz yana faɗin, "Yanzu yaya za a yi kenan?" Hafiz ya ce, "Boss, ina ga ku koma office, ni da Rose da Aliyu za mu je can unguwar mu sake bincikawa, maybe mu samu wani a gidan yanzu." "Okay, hakan ya yi." Maganar yana yunkurin buɗe motar. Dole Rose da ta cika fam da haushi ta matsa har zai shiga ta katse hanzarinsa da faɗin, "Boss, ni kam da sun wuce sai na bi ku, zan ɗauka wayata da na manta a office, zan bi su a baya tunda na san unguwa." Ɗagowa yana kallon ta, fuskarsa babu walwala, ya janye idanuwansa akan ta ba tare da ya bata amsa ba. Ya maido kaina don duk kallonsa muke yi. "Mima, shiga mota mu je, ke kuma ki bi su, ku biya ta station ɗin tare sai ku ɗauka wayan ku wuce." Duk da na ga idanuwansa a kaina suka, sai ban fahimci da ni yake ba saboda sunan da ya ambata. Gashi har yayi shigewarsa motar. Jabir da ke kusa da ni ya murmushi, Da ke yake fa, ki je ku tafi." Kaina an jinjina masa kawai ina murmushin ƙarfin hali da sake juya sunan a raina. Mima, to wannan sunan kuma daga ina haka? Na karasa zan shiga gaba, sai dai Rose ta ki matsawa a wajen. Na kalle ta nace, "Zan shiga ciki ma." Shiru, bata motsa ba, ba kuma ta tanka min ba. Jawad da ke kallon su daga ciki ya murmushi kai yana girgiza kai don ya fahimci wani abu daga Rose din. Hannu ya miƙa ya buɗe murfin ɗayan gefen sa. Hafiz da ke ta wajen tsaye ya ce, "Kin ga mai sunan Mamsi, to zo nan." Amsa masa ne da to, na nufi can duk da a raina ban so hakan ba ne. Sai dai haka kawai na ji ina son ba mu shegiyar Rose ɗin nan haushi yanzu, don na kula san ba ta ƙauna ta dai. Su mutanen duniya da sun ganka shiru shiru sai su dinga ɗaukar ka sakare ko baka san abin da kake ba. In dai ni ce kuwa ta sa kanta a ramin damisa wallahi. Ina shiga Hafiz ya rufe murfin gyambaye ma mota ki. Ban san inda aka kare da Rose ba. Muka bar gidan bayan Oga Jabir ya shiga gaba bisa umarnin boss da ya masa magana. Har muka isa station, Oga Jabir da Gimfa na hira, amma ni da shi kamar mun haɗiyi kwaɗo. Yanda na takura ma babu abin da nake buƙata kamar mu iso na sauka ni dai. Ko da Gimba ya tsaye da motar ban fita ba sai dai duk suka fita. Bai ko kalli kowa ba a cikin mu, Gaba abinsa zuwa hanyar ofis ɗinsa. Jabir ne kawai ya kalli fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "To mai sunan mum, sannu da ƙoƙari, ki ƙara kaimi da jarumta don aiki da sai jarumi na gaske." Duk da ban fahimci zancensa ba, ne murmushi ina ɗaga masa kai. Sannan na ce na gode. A ƙasar raina ko ina tunanin wai sunan wa gare ni suke ta wani ɓoyen suna. Murmushi ya shi ma ya nuna min cikin motar yana faɗin, "Karki damu, babu godiya a tsakanin mu, ki tattara masa tarkacen su ki bi su ofis da su. Aikin san ofis ɗin ko?" Tamkar na fasa ihu haka na ji, amma sai na daure na ce ban taɓa shiga ba dai, amma na sani. Ya ce, "To alhamdulillah, sai ki kai masa, ni na wuce ofis." Kai na jinjina masa ba tare da na ce komai ba, shi ma ya murmushi kawai ya wuce abinsa. Duka ne tattaro wayoyinsa da tab da wasu takardu da ya bari, sai bindiga da keys da ban san ko na miye ba, sai kamshi suke tamkar su ma turaren ake fesa musu. Ledar ta ƙauye ɗin mu Gimba ya bani, ban musa ba na amsa, don duk zato na duk shi zan kai mawa. Sallama ne masa na nufi hanyar da za ta kai na ofis ɗin da kaya riƙe da sai ka ce wata 'yar gudun hijira. Don ma na bar ma Gimba leda ta akan idan na fito zan karɓa, duk da ya ce min gida zai je. Sai da na hau lifta domin ofis ɗinsa na hawa na uku ne. Sai sakawa da kwancewa nake ina zancen zuci na iso shatale da ya raba hanyoyi uku na ofis ɗinsu. Ɗaya na san hanyar da za ta sada ka da ofis ɗinsu BG ne wanda suke a hawa na ƙarshe, sai kuma ɗayar hanyar ban san ofis ɗin su waye ba a wajen. Sai ɗaya hanyar da na ga ya fito ɗazu, nan na nufa kai tsaye. Dogon korido ne da ƙofofi jere kusan 10, hakan yasa na fara bi ina karanta rubutun sama gudun kuskure. Sai da na je na bakwai sannan na ga an rubuta Kaftin Jawad A. Yusuf. Ina da tabbacin nan ne, don tunda aka gaya min cikakken sunansa ban taɓa mantawa ba, ko da a sekon ɗaya ne kuwa. Sai da na daidaita kaina na sake ƙarfafa zuciyata da ke neman faso na ta fito, sannan na yi knocking har sau uku, amma ban ji an amsa mana ba. Na yi jim kusan na minti 1 kafin na ƙara yin knocking ɗin kamar mai tsoron ajita. Nan ma shiru. Na kai hannu zan sake, aka amsa mani. Ajiyar zuciya na sauke a hankali kafin na tura ƙofar da sallama na shiga. Ofis ne da ya amsa sunansa ofis, don ko yayi kyau, babu wasu tarkace, komai kuma tsaf. Ga mayan turarensa ya kama ofis ɗin haɗi da freshener mai daɗin ƙamshi. Sai suka ba da kamshi na musamman. Kallo ɗaya nema inda suke zaune a kujerarsa ta ofis, na dukar da kaina. Shi ma kuma bai kalle ni ba, bai kuma ce min komai ba. Yana ta rubuce rubucensa hankali kwance, tamkar ma bai san wani ya shigo ba. Jiya ne tsayuwar ta ishe ni, don haka na gyara kaɗan ina yamutsa fuska ba tare da na ɗago na kalle sa ba. Na ce, "Sa gashi," in ji Oga Jabir. Jiya da tun ɗazu ya daina rubutun ya kwantar da bayansa jikin kujerar kawai yana kallon ta da jinjina shegen muskilancin ta, ya lumshe idanuwansa. Ya buɗe a lokaci ɗaya. Sai faman goga ƙasan biron hannunsa yake a jikin labbansa, ko motsi bai yi ba, ballantana ya amsa mata. Tsabar muskilancin yarinyar ne kawai ke bashi mamaki. Ya ɗan taɓa baki tare da mai da kallonsa ga kwamfuta ɗin da ke kan desk ɗin. Biron sai ijiye yana lafi jikin kujerar ya fara sarrafa keyboard ɗin kwamfuta ɗin. Karan danna keyboard da na ji ne ya saka ni ɗago idanuwa na ne masa kallon sekon 2 na janye. Karan farko a rayuwata na sake jinjina wulakancin mutumin nan. Kenan ba zai tanka mana ba ko me yake nufi, na ambata a zuciyata ina mai jin takaicinsa. Satar kallonsa na sake yi, sai muka haɗa idanu. Da sauri na janye nawa ina tura baki gaba ba tare da na san na yi ma hakan ba. Sautin fitar ƙaramin tsakinsa ya saka ni saurin sake kallonsa. Ya ko dalla min harara, alamun har yanzu idonsa a kaina suke. "Kin zama bodyguard ina ne shin?" Yayi maganar a hankali kamar bai sanyi. Kaina na girgiza masa duk da bani da tabbacin kallon nawa yake har yanzu. Takawa ne zuwa gaban tebur din na ijiye kayan har da ledar abincin. Ban kalle sa bai kuma tanka min ba, na juya zan fita. "Zo nan," na kayan umarninsa. Juyowa ne kaina a ƙasa ba tare da na kalle sa ba. "Zauna," ya sake fata a daƙile. Kai ne kam na shiga uku da wannan mutumin, na ambata a zuciyata ina mai ji na a matuƙar takure. Zuciyata sai faman harbawa take da sauri da sauri. Shiru ofis din ya sake ɗauka na kusan minti 1, sai ƙarar keyboard da yake dannawa kawai kake ji. Ɗaukin ƙofa aka ya bada izinin shigowa. Matashin saurayi ma'aikacinmu ne ɗauke da takardu a hannu. Kallo ɗaya ne masa na ɗauke idona. Duk da shi na lura sai kallon mamakin gani na anan ɗin yake yi, har ta kai boss ya daka mata tsawa. "Kallon mutane aka turo ka yi ne?" Cikin sauri da ladab ya ce, "Sorry sir." Ban ji ya tanka ba. Dan ni kaina a duƙe, ban ma san ban ma ɗago ba, sai sautin siririn ɗakinsa na ji kawai. Shi dai saurayin sai faman nana ta kalmar haƙuri yake yi kusan sau huɗu kafin ya fara masa bayani akan takardun hannunsa. Ban ji ya tanka ba, hakan ya sa ni satar kallon su. Gani ne ya mika hannu ya amsa takardun yana dubawa kafin ya ɗago ya kalle sa da sake mika masa takardun yana faɗin, "Ka kai su ofis ɗin Liyat Richards.
Ka ce ya duba, zuwa anjima sai ya zo da su, ina neman sa. "Okay sir," ya faɗa cike da girmamawa kafin ya amsa ya fito. Ko sau ɗaya bai sake gigin kallon sashen da nake ba. Boyayyen numfashi na sauke bayan ficewarsa, sai ma an ji ya ɗan bani tausayi. "Ba ni malt a cikin firij," maganarsa ta dawo da ni hayyaci na. Miƙiya ne ina ɗan duba-duba a ofis ɗin don son gano firij ɗin, shi kuma ya ja ledar abincin ya buɗe. Ganin firij ɗin da na yi bayan sa kaɗan ya saka na nufar wajen. Kasancewar ƙarami ne madaidaici ya sa sai da na sunkuya. Malt ɗin ne kawai a ciki da Coke. Ni dai na ɗauko abin da ya saka ni tare da kofin da na gani a saman firij ɗin kusan guda shida saƙale jikin wani ƙarfe mai kyau. Gabansa na je na ijiye ina haɗiye yawu da ƙyar. Daidai yana buɗe take away ɗin gasasshen naman kaza da ke ta kamshi. Ina ajewa na bar wajen na koma inda na fara zama a ɗaya daga kujeru biyun da ke gaban tebur ɗinsa. Gani ne kawai ya turo naman gabana, na ɗago na kalle sa muka haɗa ido. Kuma tamke fuska ya nuna min naman, tamkar zan fasa kuka an ce ni fa na ƙoshi, azumi ma nake yi. Banza ya min tamkar bai ma ji me na ce ba. Ya ɗauki gwangwanin malt ɗinsa ya ɓalle hancin da ya kai baki kafin ya ijiye, ya maida hannunsa kan keyboard ɗin kwamfuta ya ci gaba da aikin da yake yi. Mun kwashi kusan minti 3 a haka bai tanka ni ba, ni kuma ban ci naman ba duk da kamshin sa ya addabe ni. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.